Ne ga al'ummanmu masu alfarma na arewacin Najeriya akan wani cuta ne da yake tafiya a Najeriya, wanda mu ko mun sani ko mun manta ko ba mu sanar ba, abin da ina ta nakasa mu har yanzu shine wannan abun pack takeaway da ake amfani da shi a duk ƙasashen duniya. An banning nashi a ƙasan Lagos, an banning nashi a ƙasan kudu ma, majority of the places. So mun lura za ka gani ana ɗibo su truck truck ana kawowa arewa. Wannan abin kuma guba ne. Wannan abin da ake sa mana abinci a ciki guba ne, ina kawo ciwo na memory, na ƙwaƙwalwa, ina kawo kidney problem, ina kawo ciwon gwiwa da waɗansu dai cuta daban-daban. Wannan abin guba ne. Idan ka karya shi, ka gani, ka karya shi, ka zuba shi a ruwa, za ka ga ina kumfa, ina kumfa. Da wannan abin aka using aka dinga kashe dabbobin da shanu na mutane na Fulaninmu da suke kiwo a kudancin Najeriya. Za shi ne da ɓaɓɓalle shi a zuba hanyar ruwa kawai, duk dabba da ya sha ina mutuwa. This thing is very dangerous. Su ne za ka gani a arewacin Najeriya, ƙaramar yarinya fibroid ya kama ta, za ka ga kansa, ƙaramin mutum kai ba ciwon hawan jini, memory problem ina damun mu. Ƙaramin mutum ya tashi sai ce maka gwiwan shi na damun shi. So don Allah, wannan abun is very dangerous. Muna kira ga al'umman arewacin Najeriya da al'umman Najeriya ga baki ɗaya, musamman malamanmu, iyayenmu, a using wannan wata mai alfarma na Ramadan, don Allah a sanar da mutanenmu. Duk masu sadda abinci a bakin hanya, ku san duk wani mai amfani da wannan abun ina amfani da poison ne. Kina kashe kanki, kina kashe kwastomanki, kina kashe ƙasa. So, don Allah malamanmu su yi using wannan opportunity ɗin su sanar ma mabiya al'umma, fastoci su sanar ma mabiyansu da al'ummansu akan danger of this thing. Wannan abin is poisonous, is very dangerous. Idan kana son ka sani, ka jika shi a ruwa, zaka ga ina fitar da wani. Duk duniya ba inda ake amfani da wannan abun. An banning nashi baki ɗaya. Bai last year Lagos ta banning nashi, ba amfani da shi anywhere in Lagos. Muna kira ga gwamnoninmu na arewacin Najeriya su ma su bi kafan banning wannan abin. Kuma 'yan kasuwa, wannan abin danger ne. Akwai other takeaway masu kyau, amma wannan abun danger ne. Idan kuma kana so ka san illan wannan abun kuma, very dangerous, ka karya shi ka sa a ruwa, ka fasa da me sunan shi, gashi dai gishiri abinci ne, ka zuba a ƙasa, ka ga irin abubuwa da zai dinga baka. It's very dangerous wannan abin. Duba, sabo yanzu nan muka saya. Kana faffasa shi, kana faffasa shi, duba, it's very dangerous. Ba ma kaman other phones ba ne. So this thing is very dangerous, it's a poison. Please, people should stop eating it. Mutane su bar cin abinci da wannan abun, is a poison. Don Allah malamanmu su yi magana a coci, fastocinmu su yi magana a coci, malamai su yi magana a masallaci, don Allah.